Ya ake sauke account daga WhatsApp, kuma menene muhimmancin hakan? Idan mutum ya ce zai sauke account ɗinsa daga WhatsApp, yana nufin zai deleting account ɗinsa daga cikin WhatsApp, ta yadda ko server ta kamfanin Meta ba za ta samu access ko kuma ba ta ci gaba da ajiye wasu datas ko kuma shi kansa account ɗinsa akan server ba. Menene muhimmancin goge account? Idan mutum ya daina WhatsApp ko kuma ya daina amfani da WhatsApp, zaka ga ko da a ce ka saka number shi, still dai zai nuna maka shi a cikin WhatsApp, ta yadda zaka iya masa message, sai dai idan yana da last seen, to shine ba ka samu damar da zaka ga cewa yana hawa a kusa ba, sai dai kawai kaga an saka maka last seen ɗinsa wani lokaci mai tsayi can. To amma idan mutum ya goge account ɗinsa, hakan na nufin sai dai idan ka je kana neman number shi ka gan shi, amma sai dai kai inviting ɗinsa zuwa WhatsApp. Zai nuna maka cewa mutum bai taɓa buɗe, kamar mutum bai taɓa buɗe WhatsApp da wannan number ba. To wannan abun shine abin da zai saka ka kai kuma ka yi tunanin cewa wannan mutumin baya WhatsApp da wannan number. Dalilai da yawa suna sa mutum yana goge account ɗinsa daga WhatsApp. Ɗaya daga cikin dalilan akwai wanda mutane suke takurawa, akwai kuma wasu dalilan wanda mutum shi ya san dalilin kansa. To amma dai mutum zai so a ce gaba ɗaya ma lambarsa ba ta appearing a cikin lambobin da suke WhatsApp, don haka zai fi samun privacy idan ya yi hakan. Yanda zaka goge shi ne, zaka shiga setting ɗinka, sannan zaka je zuwa ga account ɗinka. A can ƙasa zaka yi inda aka sa "Delete my account". Idan ka shiga "Delete my account", za su nemi wani information daga gare ka, ko dai lambar wayarka ko kuma wani code da za su baka. Idan sun baka wannan, zaka shigar da shi, ka tabbatar musu cewa kai ne zaka goge account ɗin. Kai tsaye za su tambaye ka meye dalilin gogewar. Idan kana da shi ka faɗa, idan baka da shi kuma dan dai suna so su ji matsalar daga gare su ne ko kuma ra'ayin kanka ne kawai. Idan ka shigar, za su sauke wannan WhatsApp ɗin naka gaba ɗaya daga kan server su. Kaga ba wanda zai samu access zuwa ga number ka, sai dai in yi inviting ɗinka. Da wannan shiri ya muku amfani, ku yi sharing zuwa ga waɗanda kuke ganin za su amfana. Da wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Da kuma kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok ko shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a wayarku. Mun gode.